Labarin Ruwan Bagaja kashi na 9. Idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha, taɓa subscribe ka taɓa alamar ƙararrawa. Gari na wayewa, sarki na jin labari, nan da nan ya aiko aka ɗunguma da su. Da daddare na samu labari Zirƙe ya yi layar zana ya tsere. Na zauna a wannan gari na yi kwanaki da yawa. Ran nan da na tashi na tura sai birnin Manta inda Zirƙe yake. Na kwayi sa'a ran nan kasuwar garin ke ci, saboda haka da isowata sai na nufi kasuwa. Na tafi wurin 'yan fura na siya, sai wata mace ta taka min hannun riga, zan yi magana ta zage ni, ta ce wai lebura fa ba wanda ya fi shi izza. Na dubi matar da ta ce min lebura, na ga ko tsarar ƙanwata ma ba ta yi ba, na ce ni ba zan yi da ke ba sai da mijinki. Ta dube ni da fushi ta ce ƙarya kake yi, Malam Zirƙe ya fi ka, kada ka gama kanka da shi. Ko da na ji haka sai na san ashe Malam Zirƙe na garin. Wato maganan macen nan ta sa na san ita matarsa. Saboda haka na ce mata gobe da azahar in ba ƙarya ba mijinki ya tare ni a daji. Ta ce to zan gaya masa. Malam mai son siyan faɗa. Azahar na yi sai 'yar sababin nan ta zo gidana tana zagi tana cewa tashi mana mu je daji. Na ce mu je ina zuwa. Ai kuwa ta yi ta turara mai gidanta da ƙarairayi har ya tashi ya ɗauki kulki ya nufi daji yana cewa ya zo mu ga abin da za a yi. Da na ga sun wuce sai na nemi shuni na shafe fuskata, na nemi wata ƙotar gatari na saɓa. Maimakon in bi ta hanya inda ake tsammani sai na hudo musu ta baya daga daji, ina tafe ina zage-zage. Da suka hange ni sai matar ta ce ga wani mahaukaci can tafe. Sai na ji bijin ya ce ina yake, ya juyo wajena yana ƙiƙƙifta idanu. Ko da na ga ya sha jinin jikinsa sai na matsa ina zage-zage. Na taka wa matar ƙafa, ta dube shi ya kau da kai. Na dubi matan nan na kafe ta da mari har sau uku, mijinta bai tanka ba. Sa'an nan na ce ku kwance kayanku mu gani. Suka kwance suna rawar jiki. Ina haka duk dariya ta turnike ni. Zan dawo in bar su sai na tuna da wani abin dariya wanda zan sa Malam Zirƙe ya yi min don in tuna ranar da muka sake gamuwa in yi dariya a gun. Da na tuna da haka sai na juyo na koma gefen hanya na yanka kashi na kira Malam Zirƙe ɗin nan da shi da matarsa na ce ki ɗauki kwano ki riƙa yi wa mijinki kiɗa, kai kwa tsuguna nan ka ringa kore wa kashi na ƙuda. Idan ka bar ƙuda ya ci min kashi zan yanka ka. Ya ce to ranka ya daɗe an gama. Ya tashi da rawar jiki ya sa hannu yana kore ƙuda daga kashina. Matar kwa ta ɗauki kwano tana ta masa kiɗa bisa kansa, ta nemi masa waƙa ko don ya ƙara himma ga aikin da na sa shi. Ni kwa da na dube shi ya taƙarƙare yana korar ƙuda sai na ga dariya za ta ƙwace mun, sai na ratsa daji na tafi. Ban san yadda suka ƙare ba. Na koma gida na ta dariya har ciki na ya ciwo. Dan ina gudun kada mu gamu da shi a garin. Da azahar sai na kwashe kayana na gaba biɗar ruwan bagaja. Ina cikin tafiya har na kai wani gari wai shi Buska. Na sauka gidan wani malami wanda ake ce masa Daula. Don ibadarsa har mutane sukan yi kirari suna cewa na malam 'yar masu kwana sallah. Malamin nan ya yi maraba da ni har na yi abota da yaron gidansa wai shi Kaɗo. Dare kaɗai ke raba mu. Ran nan mun raba dare da Kaɗo muna hira. Tun ban yi bacci ba sai na ji tap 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 daga ƙofa. Na yi saƙo sai na ga wani ƙato ya shigo. Da takowarsa ƙofa sai na yi zaune, na yi tsammani in ya ga na farka ya gudu, sai na ga yaƙi. Da na ga haka sai na ce to yau fa ana yin ta. Da ya matso kusa da ni sai na tashi na ce maraba maraba ga tabarma nan zauna. Ashe za ka zo ka ƙi gaya min tun da rana da muka gamu a kasuwa. Na yi ta yi masa magana, na yi ta yi masa magana kamar na san shi. Da ya ga haka sai ya zauna yana tuna inda ya san ni. Ya juya wajena ya ce ina ka san ni? Na ce a'a ai tuntun na san ka. Bari ta kai ma duk danginka na san su, dukka su ma sun san ni. Na sha gamuwa da 'yan uwanka ƙwarai har sun tambaye ni labarinka ina cewa ban sani ba. Yau da daddare Allah ya nufa sai mun haɗu. Ya sake duba na daga ƙasa har bisa ya ce kai in ka san ni ya sunana? Sai na ɗaga kai sama na yi ihu ƙwarai na ce ai sunanka ɓarawo. Da ya ji na yi kuwa na yi irin wannan kuwar sai waje mutane suka taru suka bi shi ya tsere. Ni dai ina nan kwance ba su ƙarara ba ban ko motsa ba. Da gari ya waye duk mutanen unguwar suka yi ta min dariya.
Da na ga dai ɓarayi sun dame ni da shigowa, sai na bar unguwar, na koma gidan wani sarkin gardin kuraye na sauka. Ina da babban dalilin da ya sa na sauka gidan sarkin gardin nan. Da dai na ji sarkin gardin nan ya ce a bani ɗaki in sa kayana, sai na ce masa a'a, ni na fi so in rinƙa kwana da kai, in dai kurayenka suna da takunkumi. Ya ce ab, ai ni ma nan tare da su muke kwana. Me yasa kake son kwana da kuraye? Na ce ai tun a garinmu nake sha'awar kwana da su, har ma ko a gidan sarkin gardi nake barin can ma, shi yasa yanzu ma na sauka a gidanka. Ya ce to madalla, ashe na gida ne. Ɓarayin nan da suka dame ni tuntuni duk sun ga na sake musu wuri. Da isowarsu ƙofar ɗaki sai suka tarar da kurayen sarkin gaddi a kwance, duk ba su gansu ba. Ku danna subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labari da ma wasu shirye-shirye da rahotanni managarta daga tashar mu ta Rana Ba Ta Ƙarya.